Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 19 ga watan Jumada Ahir, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Disamban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wacce ke ci gaba da fuskantar al'amura marasa daɗin ji da gani nan da can a sassa daban-daban na cikinta. Yanzu dai a jiya wani abun baƙin ciki ya faru sakamakon wasu hotuna da suka yi ta yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, da ƙungiyar 'yan ta'adda ta État Islamique ta wallafa, suna nuna ganimar yaƙi da 'yan ta'addan suka ce sun samu sakamakon harin da suka kawo garin Shatuman cikin gundumar Tera da ke cikin jihar Tillabéri. Wannan alama ce wadda take nuna cewa al'amarin ya yi ƙamari. Ya kamata a ce an tashi tsaye tamkar mutum guda, an ɗauki abin da mahimmanci. Abin da waɗannan sojoji 16 ba su son ana kwaɗi, kasancewar sun kwance kalar da tsari irin na aikin soji. Mutanen da ya kamata a ce su shiga gaba a yaƙi ta'addanci sun koma cikin biro suna shan sanyi. Kaka za a yi a ce chef des opérations sukutum na ƙasa ya ɗauki mukamin minista, ya zamana ba batun yaƙi da ta'addanci ya sha mai kai, sai dai batun bayar da kwangila? Kuma in aka ce kuskuren da suka yi suke ba 'yan ta'adda damar su ci gaba da walakantar da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, har suna gwada jerin makamman yaƙin da suka kama. Kenan aka ce Tchiani shi ke wadata 'yan ta'adda da makamai, ba a yi kuskure ba, saboda shi ya zo ya kwance kalar da komi, ƙasar mu na zama na lahiya, ya bi ta dagule ta. Wannan wallafa hotuna da ƙungiyar ta'addan ta yi cin zarafi ne zuwa ga al'ummar wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Kasancewar mutanen da ya kamata a ce sun ba ta tsaro da kariya su suka hito suka ƙaryata wannan harin ta'addanci da aka ce an kawo Shatuman, suka yi mursisi, suka yi ƙememe, suka ce ba abin da duk ya faru. To yanzu gashi 'yan ta'adda har sun kai matsayin da ku ku faɗi, ku ce ba a yi komi ba, su kuma su hito su ƙaryata ku. Kenan jama'a, kaza ba dan ba ta son ɗanta ne take taka shi. Cewar da ake yi a tare a tare ba dan ba a son ƙasar mu ta Nijar ba ne. Shin kaka za a yi maganin rashin lahiya ba a san kalarta ba? A kawo harin ta'addanci a kashe mana jami'an tsaro FDS masu albarka, ku hito ku ƙaryata, ba son ƙasa ba ne. Hasali ma ƙaryata wadda kanta ta'addanci ne babba gagarumi. Wanga zabare-zabare da firgice-firgice da kuke yi ma mutane, kuna zara idanu, kuna hana kowa motsi, in wani abu ya samu ƙasar mu ba kusan ma a faɗi. To irin haka shi ke sa har wani abin ashe ya faru ya zamana kowa baya da labari. Talaka bawan Allah shine za ya ci gaba da ganin arkane yana karawa. Tun daga shi jiya an ce an yi wani karin batta gumurzu babba a cikin yankin Anzuru, a wani gari da ake ce ma Kare Gusu. Nan ma an ce 'yan ta'addan sun zo sun yi ba ta kashi da jami'an tsaro FDS mu masu albarka, waɗanda muke musu fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba su galaba akan 'yan ta'adda. Ita ma jihar Dosso abin sai ci gaba da kamari yake yi. Wani gari da ake ce ma Hanam Tambo, can ma an ce 'yan ta'addan na État Islamique sun kai wani farmaki. Allah ka ƙara kawo sauƙi cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da muke son 'yan ƙasa mu lura mu gane, barin kashi ciki baya maganin yunwa. A yi shiru, a ƙyale, a yi mursisi, a yi ƙememe, ƙasa tana fuskantar matsaloli, a ce ba a magana, wallahi ba son ƙasa ne ba. Kenan inda kuskure yake a kwaɗe shi, kuma a san ƙaƙa za a yi a gyara kuskuren nan. Abin da kowa ne ya sani, sai dai in an so a yi mana hicci. Saboda ƙasa tana bisa turbar zaman lahiya. Suka zo suka game mata kai domin biyan bukatun kansu da kansu. Suka ce tsaro da zaman lafiya sun taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, cin hanci da rashawa da handama da babakere. Alhali magana banza da wuhi ce. An gane cewa siyasa ce suka yi tantagaryarta, saboda Bazoum ya ce za a yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere. Ya ce arzikin ƙasa na ƙasa ne. Wasu mayagurbin 'yan siyasa hakan bata musu daɗi ba. Shi dalilin suka aiwatar da wannan karan aiki. To yanzu ta Allah ba tasu ba. Sun yi abin da suke so, amma kuma abin duk ya bi ya dagule.
Kuma yanzu girman kai da kwaɗin rai ya hana su su komo baya su ce ma 'yan ƙasa sun tuba. Amma kuma tabbataccen zance, ko a so ko a kiya, dole sai an zamana an dibi abin dibi irin na basira, a san kaka za a yi a magance shi. Tunda ba abu ne wanda za yiwa ba a rungume hannuwa ana kallon su, ƙasa tana tagayyara tana ƙarawa. Su da kansu ba su san inda za su dafawa ba. Yanzu ku dibi abin da kenan yana faruwa ga 'yan ƙasar mu, musamman ma matasa da ke neman kuɗi cikin ƙasar Libya. Suna kwama da matsala babba gagaruma. Kame su da ake yi tsawon wata da watanni, wasu har su rasa rayuwarsu, wasu rashin lafiya yana damun su, suna garkama gidan kaso ba tare da an kiyaye hakkin ɗan adam ba. Mun samu labarin cewa gwamnan jihar Agadez ya tura wata tawaga ta musamman zuwa ƙasar Libya, amma kuma abin ba a samu galaba ba, saboda shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa wannan tawaga ba ta samu damar shiga ƙasar Libya ba tun wajejen yankin Madama aka hana mata shiga. Alamar da take nuna cewa a diplomasiyance al'amarin ya yi ƙamari tsakanin waɗannan sojoji 16 da ƙasar ta Libya. Ba su san wa za su dafawa ba tsakanin Marshal Haftar da ke da ƙarfin faɗa aji a yankin Benghazi da kewaye da kuma hukumomin riƙon ƙwarya na Tripoli. Gidan ango suke ko kuma gidan amarya? Wani lokaci a gansu tare da mutanen Haftar, wani lokaci kuma a gansu tare da hukumomin riƙon ƙwarya na ƙasar Tripoli. Fatan da muke yi, 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, Allah subhanahu wata'ala ya dibe su da idon rahama ya ba su agajin gaugawa. Haka zalika a ci gaba da kwadamniyar da waɗannan sojoji 16 suke nan suna ta yi suna ƙarawa. Rashin sanin makamar aiki za ta sa su ƙara tabka wani babban kuskure. DG ta kamfanin samar da wutar lantarki Nigelec ta kira wani taro tare da masu mayya-mayyan kamfanoni, industry da dai sauransu. An kwatanta ma waɗanga mayya-mayyan 'yan kasuwa masu mayya-mayyan kamfanoni da masana'antu cewa lalle Nigelec yanzu tana jin kumiyar ta hito ta ce ta ƙara kuɗin kilowatt ga talaka bawan Allah wanda dama an kashe shi ta tak tak. A mashi kuɗin labusan ni gare shi, a amshe mai kuɗi cikin salula da dai sauransu. Suna son su ƙara kuɗin kilowatt ga masu mayya-mayyan kamfanoni da masana'antu. Yanzu su kuma masu mayya-mayyan kamfanonin suka kwatanta cewa in aka ƙara musu kuɗin wutar lantarki, to kenan dole cilas abubuwan da suke sarrafawa su ma sai kuɗinsu sun ƙaru. Kenan an ɓara ba a kwaɗo ba. Nan an ce ba a ƙara kuɗin kilowatt ga talaka bawan Allah, to in kuma aka ƙara ma kamfanoni da masana'antu kuɗin kilowatt, kenan ai riba ba ƙarya ba ce, su ma ƙara kuɗi za su. Kenan magana wani an rage kuɗin siminti, an rage kuɗin isansi, an rage kuɗin wani abu, sai ta ƙara tabbata daman magana banza da wuhi ce. Yanzu ba mu sani ƙara ma masu kamfanoni da masana'antu kuɗin kilowatt za a yi ko kuma a'a Nigelec za ta ci tuwon hashi ta ci gaba da tagayyara ita ma tana ƙarawa, kasancewar dejan ta Nigelec ta kwatanta musu cewa fa Nigelec tana cikin mawuyacin hali, tana bisa hanyar gurfanewa matsawar ba a ɗauki mataki ba. Ko ba a ƙara kuɗin kilowatt ba, talaka daman tuni ya riga ya ga arka ne. Ko da yake Cani ya ce musu talaka su ci gaba da yin hankuri suna ƙarawa, yunwa ba ta kashi sai kwana ya ƙare. Yanzu ƙarancin isan singa da ake kwama da shi a sassa daban-daban na ƙasar ga ya sa kuɗin mota a wurare daban-daban sun ƙaru. Wurin da ake iya ɗaukar mutum jikka yanzu halinkin balinkin ne. Kayayyakin masarufi dole farashin su sai ya tashin gwabran zabo. A gefe guda kuma ga wata sabuwar takaddama nan, ita ce shigar da ƙara da kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya ce ya shigar a wata kotun da ke shiga tsakani a birnin Paris akan a bi masa hakkin shi sakamakon abin da ya kira amshe mishi lasisin gino makamashin sinadarin uranium a yankin Imuraren da aka yi ba bisa ka'ida ba. Kuma magana hana mishi watayawa cikin kamfanin Somaïr, duk da kasancewar shi ke da kashi 63 na hannun jari cikin kamfanin na Somaïr. Alhali kamfanin na Oranon ya ce ton wajen 50,000 a jibge na sinadarin uranium wanda kuɗin shi ya kai wajen miliyan 300 na euro ya kasa fitar da shi sakamakon liƙe iyakarmu da ƙasar Benin. Kuma duk tattaunawar da aka nema a yi tsakaninsu da waɗannan hukumomi irin na kama karya, abin ya citara. Abin da ya kai kamfanin Oranon ɗaukar matakin cewa daga ranar 31 ga watan Disambar da ke shirin kamawa, to ha za ya tsaye da biyan ma albashin ma'aikata. Tun da daman tuntuni ya ce ba a iya ci gaba da haƙo ma'adanin ƙarfen uranium kin sakamakon wanda ke gare shi a jibge ba tare da ya iya fitar da shi ba. Yanzu dai komi take zama, ana shirin a gani wani irin sabon salo wannan takaddamar za ta ɗoka tsakanin kamfanin Oranon da su waɗanga Sojoji 16 da suka jayo mu wannan ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Nijar wata sabuwar tsayayya, shin halinsu za su ci gaba da yi can ma su nuna sun yi ƙarfin doka, ko kuma ƙaƙa al'amarin za ya kasance? Lokaci shi za ya ba mu babba amsa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.